Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan wannan sheshin malami da kuma wannan babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Adam A. Zango. Inda wasu da suke cewa babban jarumi Adam A. Zango ya yi sufutar baki, inda ya zubar da wasu kalamai wanda kalaman ko kaɗan bai kamata ya furta su ba. Wannan kalamai ya janyo cece kuce, kuma wannan kalamai ya janyo mishi maganganu wato marasa daɗi, inda wasu da sun fafaɗi maganganu marasa daɗi da yawa akan babban jarumi kuma babban mawaƙi Adam A. Zango. Wannan kalamai shi da kansa, kamar yadda masaniya ko kuma majiya ta tabbatar da cewa jarumi Adam A. Zango ya yi matuƙar da na sani kuma ya yi matuƙar da nadama da jin wannan kalamai ko kuma da furta wannan kalamai. Sai dai wasu sun tabbatar da cewa wannan kalamai da ya furta kamar ya cillo kansa wani babban bom ne ko kuma ya janyo kansa wani gagarumin abu ne, domin babu inda zai kai shi sai kogin da na sani. Inda shi kansa wannan babban sheshin malami Sheikh Aminu Daurawa, inda ya yi shiru sai daga baya furta wasu kalamai wanda shi kansa a matsayinsa na babban malami, kamar yadda masaniya ta fita kan cewa bai kamata ya furta wannan kalamai ba, a yanda aka san shi ɓangaren haƙuri da sanin ya kamata, tawakkali da kuma tunani da kuma aiki da nazari da ƙwaƙwalwa da zuciya, bai kamata ya yanke wannan hukunci nan kusa ba. Sai dai wasu da yawa sun ta kawo jita-jita kan cewa wannan hukunci da aka yanke hukuncin fa yayi, kuma hukuncin ya tabbata, kuma hukunci ne wanda babu wani ja kuma babu kokonto a kansa. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata babban malami Sheikh wato Aminu Daurawa ya yi maganganu kan cewa za a dinga tace dukkanin wasu fina-finai wato kafin a fitar da su, musamman ma ɓangaren wato fina-finan da suka alaƙantu wato kan shigar da ake yi da kuma yanayin kalaman da ake furtawa da kuma yanayin location ɗin da ake amfani da shi, wanda ya ƙara da cewa za ka ga wani fim ɗin fim ne na Hausa, amma idan ka duba shigar da aka yi da kuma yanayin mu'amalar da aka yi, cuceceniya da aka yi wato ɓangaren mata da ɓangaren maza, za ka ga cewa wato ko da a ce arna ma ba za su yi wannan shiga ba ko kuma wannan abu da suke yi, amma ko sai ka duba sai ka ga a cikin wato ƙasar Hausa ake wannan abu. Wannan abu ya kai ga cewa in ka duba za ka ga musamman ma a waƙoƙi da ake hawa na zamani, za ka ga mace ta yi wata shiga inda ka san ba 'yar malam Bahaushe ba, sai ka rantse da Allah ba ma ta san menene sunan addinin Musulunci ba, ballantana ya ce ita musulma ce. Sannan bugu da ƙari, idan ka tsaya ka duba a cikin fim, idan mace za ta fito a mutuniyar banza, sai ka ga ta yi wata shiga wanda shigar ko kaɗan bai dace da tarbiyyar malam Bahaushe ba, wanda kuma wannan shiga jaruman Kannywood da yawa suna kiran cewa su fa suna yi ne domin su faɗakar, amma ko idan ka bibiya za ka ga cewa ba faɗakarwa suke ba, kama suna lalata tarbiyya ne. Musamman ma yanzu za ka ga ɓangaren wato shigar da ake yi, za ka ga sai ka ga yarinyar anguwa ta yi shiga, idan ka bibiye wannan shiga ko kuma ka tambaye ta yana ta ga wannan shiga, sai ta ce ma wato ta gani a cikin fim kaza. Idan ka bibiye wannan fim ɗin sai ka ga tabbas wannan shiga haka take. Haka zalika su kansu teloli da yawa sukan koyi wato ɗinkuna daban-daban akan wato shigar da jaruman Kannywood suke yi. Sannan bugu da ƙari, su kansu mata sukan koyi kalamai wanda kalaman bai dace ba, akan kuma me ba a ko'ina suke koya ba sai wato a ɓangaren jarumai wato dai na fina-finan Hausa. Sannan kuma bugu da ƙari, idan ka ƙara waiwaye da yanayin kalaman da mutane suke amfani da shi, suna amfani da kalamai ta ɓangarurruka daban-daban, wanda ya kai ga cewa kalaman a yanzu yana nema ya karkashe aure ko kuma ya ma karkashe ta wasu ɓangarurrukan dai daban-daban, musamman ma ɓangaren furucin da mawaƙa suke yi da kuma ɓangaren wato shigar da dai ake yi ɓangaren jaruman da kuma ɓangaren mawaƙan, wanda har ya kai ga cewa an samu matsatsalu da yawa, wanda aka kafa dokar cewa a yanzu ba za a yi dinga fitar da kowane fim ba sai an tace shi, kuma sai an tabbatar da ingancinsa, haka zalika sai an tabbatar da nagartarsa. Wasu da yawa sun yi hasashen kan cewa wannan abu kamar an yi shi ne domin jarumi Adam A. Zango, domin mafi yawancin fina-finansa zaka ga tamkar haka labarin yake. Amma kuwa wasu da yawa sun yi wa babban jarumi Adam A. Zango gurguwar fahimta. Babban jarumi Adam A. Zango an yi hasashe kan cewa dukkanin jaruman Kannywood babu wanda ya kai shi wato kyauta da kuma sani ya kamata, ga hankali, ga kuma juriya, ga haƙuri, wanda da yawa sun tabbatar da cewa babu mutumin da ya kai shi. Wannan labari wasu da yawa suna sassaƙa shi ne bisa ƙage da kuma ƙarya. Wato labarin a taƙaice za mu iya cewa ana yi wa jarumi Adam A. Zango shirin ne. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood.